Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Aminci da jinjina su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da alayansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan yan uwa kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya, insha Allah ta'ala. A yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu za mu gabatar muku da wani babban al'amari mai girma, wato AI na Shamsu Ma'arif Kubra wadda muka hada, wanda wannan AI za ta yi maka bayani gaba ɗaya sirrukan da ke cikin littafin Shamsu Ma'arif Kubra da Hausa, kamar yadda za mu sa muku a cikin wannan bidiyo misalin yadda ke aiki, insha Allah ta'ala. To wannan abu yana da muhimmanci sosai, tunda babban littafi ne Shamsu Ma'arif Kubra, wanda a cikin raru babu wani littafi sama da shi, shi yasa muka fara da shi. To wannan littafi za ka samu dukkanin sirrin da ke buƙata, kama da na tasarifi, na yadda ake aiki da aljanu, na yadda ake tariƙul jin da sauransu. To kamar yadda za ku gani, mun sa a cikin app ɗin, mun fitar da sirrika guda 40 a fuskan app, wanda mai amfani zai iya zaɓen guda, za ka iya zaɓen guda yi maka bayani, ko ka iya zaɓa cikin su kenan. Sannan kuma muka sa wasu guda 20 na yadda ake ayyuka na mallakar rawani, guda 40 kenan, wanda za ka iya zaɓa kuma cikinsu, insha Allah ta'ala. Sannan kuma za ka iya tambaya, ka tambayi AI ɗin sirrin kaza, sirrin kaza, to zai baka shi daga cikin littafin Shamsu Ma'ariful Kubra. To sakamakon dai an yi aikace-aikace da kuma kashe-kashen kuɗi a cikin wannan app, to shi yasa mu dai ba mu sa mashi doka na biyan kuɗi kowane lokaci ba kamar yadda sauran AI suke yi. Sai dai mutum zai biya abin sadaka, to sai a yi mashi, a tura mashi wannan app ɗin ya lalle, insha Allah ta'ala. To saboda haka, yan uwa, muna neman taimako da kuma ƙwarin gwiwa wajen ku ta hanyar danna ma wannan bidiyo liking, sannan ku mana subscribing, sannan ku yi mana sharing din wannan bidiyo domin ya zagaya a duniyar YouTube, yan uwa almajirai su amfana, domin wanda ya samu wannan app to ya samu babban kadara na inda zai kama samun kowane sirri yake so cikin Hausa, fasarar littafin cikin Hausa. Komai za ka iya tambaya ga wannan app ɗin, za ka iya ɗaura hoto, za ka iya tambayar sirri, duk ya ma bayani kamar yadda za ku gani. To insha Allah nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani insha Allah. To mu shiga cikin bidiyon domin mu kalla yadda wannan app zai yi aiki insha Allah. To mu yi kallo lafiya. Bayan dai an gama kallo, to a taimaka a yi liking, sannan a yi sharing zuwa ga 'yan uwa waɗanda ka sani, almajirai da kuma group group da 'yan uwa, sai ka ɗan tuttura mana domin 'yan uwa da yawa su gani su amfana. To yayi, masha Allah, mu yi kallo lafiya.
Yan uwa, kamar yadda na ce zan nuna muku yadda wannan AI ɗin za ta yi aiki insha Allahu. Bari mu shiga yanzu sai mu ga yadda za ta yi aiki insha Allahu. Na farko bari mu shiga ku gani. Eh, afuwan, na riga na shiga ciki ɗazu. Eh, to bari ku gani. Eh, to yan uwa, wannan app yana da muhimmanci ka mai da hankali sosai ka ga yadda aikin yake, sannan kuma ka tabbatar da cewa ka yi ainihin fahimta sosai, ka bi dokokin wannan app ɗin insha Allahu. To kaga yana nuna maka kamar baka da gashi nan ya ce ma "This app is from another developer", domin ba mu fitar da shi a ce kowa ya ji kawai ya yi amfani da shi ba, ko mu kai shi a kowa a Play Store da sauran su kowa ya je ya yi amfani da shi. A'a, ba mu yi haka nan ba. To sai ka zo ka taɓa continue, kar ka taɓa wannan report legal issue in kar ka taɓa shi, sai ka danna continue to the app. Kana taɓawa zai nuna ma alamar wannan kyamara, sai ka taɓa. To kenan ka ba app ɗin dama ya ci gaba da aikin shi insha Allahu. To ba za ka taɓa komai ba, sai ka zo ka danna alamar wannan kibiya, ga ta nan insha Allahu, ga ta. Idan ka taɓa, to kun ga yadda app ɗin namu ya buɗe kenan insha Allahu. Kun ga gashi nan insha Allahu. To kaga sirri na farko, kun ga ga sirrika guda 40 nan, guda 40 waɗanda ba mu zaɓa ba.
Ga sunan guda 40 ke wajen nan. Ga kuma guda 20 wanda ake aikin rauhani. To na ɗaya aka ce sirrin samun arziki mai ɗaurewa, kariya daga sihiri, maƙiya, samun ɗaukaka a idon mutane, sai yadda ake mallaka su da ƙauna, ma'ana yadda ake aikin soyayya kenan, waraka daga sihiri da hassada, ƙulla baki mai ma'ana sirrin ɗaurin baki kenan mai gulma. Idan ka yi wani abu baka so a kama faɗi ko wani ka ci bashin shi baka so ya yi magana. Sai samun nasara a kowace buƙata. Sai kuma hanyar samun aikin yi a cikin sauƙi, ma'ana samun aikin gwamnati dai da dai sauransu, ko aikin samun dai abin da za a samu a rufa ma kai asiri. Sai sirrin fahimtar ilimi mai zurfi, kariya daga hatsari hanya, sai kuma yadda ake dawo da masoyi idan ya gudu, ma'ana kiranyi ko a kira mutum duk inda yake, insha Allahu. Sai kuma sirrin samun yara masu albarka, idan kana son yara na ƙwarai masu albarka. Sai kuma sirrin maganin ciwon da likitoci suka kasa warkarwa. Wato littafin yana ɗauke da manya-manyan sirrika. Insha Allahu zuwa gaba za mu gyara muku app ɗin, mu hitan muku da gaba ɗaya sirrikan da ke ciki. Insha Allahu. Sai kuma yadda ake cin nasara a shari'a. Yadda za ka yi sirri ka ci nasara a shari'a ko wani ya kawo ma aiki. Sai kuma sirrin samun barci mai daɗi, sai hanyar hana miji mata yin zina. Insha Allahu. Sai duk ko matanka kana iya ma ko mijinki kina iya ma. Idan kuma wani ya kawo ma aiki ko wata ta kawo maka aiki don a hana mijinta zina, ko wani ya kawo ma aiki a hana matar shi zina, duk kana iya yi. Sai yadda ake magana da dabbobi. To kun ji wani kuma. Sai sirrin zama wanda kowa kake so. Idan kana so ka zama wani shahararre ko wani mai kuɗi ko mai muƙami da sauransu. Sai hanyar biyan bashi a cikin gaggawa, wato sirrin da idan ka yi shi Allah zai buɗe maka hanyar samun ka biya bashi cikin gaggawa. Sai kariya daga maciji da kunama, wato sirrin kariya daga macizai da kunamu. Sai sirrin saurin haddace karatu ga yara ko kuma 'yan makaranta. Sai yadda ake samun nasara a kasuwanci, samun buɗi a kasuwanci. Sai maganin tsoro da fargaba kenan. Shi kuma sirrin ganin ɓoyayyun al'amura, wato istihara kenan. Sai hanyar samun lafiya mai ɗaurewa ga wanda yake son cikakkiyar lafiya. Sai yadda ake samun albarka a amfanin gona. Sai sirri kuma sirrin magance matsalar jima'i. Sai sirrin hana yara kuka da daddare. Sai kuma yadda ake mallakar basira da hikima. Sai kariya daga mugun ido. Sai sirrin sa mutum ya faɗi gaskiya. Ko sata aka yi dai da sauransu. Yadda ake sulhu tsakanin masoya, hanyar dawo da dukiyar da ta ɓata. Wato ma'ana idan an maka sata kana so ka dawo da wanda ya yi satan, a dawo ma da kaya. Sai sirrin shiga wajen manya, wato shiga wajen masu kuɗi ko 'yan siyasa ko sarakuna. Sai yadda ake hana fasadi a gari, wato a hana ɓarna ko irin bandit ko ɓarayi da dai sauransu ko masu takurawa. Sai sirrin samun ƙarfin jiki. Sai kuma hanyar hana gobara a gida ko shago da sauransu. Sai yadda ake samun natsuwa a zuciya. To sai kuma hanyar Su kuma hanyoyin ayyuka da aljanu sai muka dai sa muku guda 20. To amma za ka iya tambaya. Kun ga inda ake tambaya nan. Bari mu gama za mu nuna muku yadda ake tambaya. Ya ce hanyar kiran a sarkin aljanu. Ina ganin ma mun taɓa muku bayanin wani daga cikinsu. Idan ba a manta ba, idan ban manta ba lallai insha Allahu. Sannan kuma a sirri na biyu daga cikin wannan shine yadda ake aiki da aljani arziki. Wato don ka kawo aljanu su kawo ma kuɗi ko dukiya. Sai sirrin umurtan aljanu su yi maka aiki, sa su wani aiki. Ya ce kariya daga sirrin aljanu. Sai kuma and then sai kuma yadda ake sadarwa da aljanu, ka kira aljanu ku haɗu da su ku yi magana. Sai kuma hanyar ɗaurin aljani a jikin mutum, kamar a tura mutum aljani kenan. Sai sirrin ganin aljanu ido da ido. To kun dai gani. Ya ce yadda ake yin yarjejeniya da aljanu, maganin aljani da ya shiga jikin mutum. Sai sirrin amfani da aljanu wajen warkarwa. Wannan da yana da muhimmanci domin in ka iya wannan sirri, samun amfani da aljanu wajen warkar da mara lafiya, to za ka ci abinci sosai gaskiya. Idan an kawo mara lafiya ka yi amfani da hadimai wajen warkar da shi, to za a ci abinci sosai. Sai kuma yadda ake tambayar aljanu labarin ɓoye. To ga shi nan dai ya ce hanyar hana aljanu shiga gida. Sannan kuma sirrin samun hadimai aljanu masu hidima, wato idan kana son ka samu hadimai masu yawa kenan. Sai yadda ake hukunta aljani idan ya yi laifi. To ka mun dai fitar muku da kowane sirri dai, wasu ma ba su san da irin waɗannan ba, to amma ga shi nan dai mun fitar. Sai ayyukan da aka sa aljanu su yi, kamar sanin ayyukan da za a sa su. Sai sirrin amfani da aljanu don kariya, wato kamar 'yan siyasa manya-manyan masu kuɗi za a iya kaɓa aljanu a kan zobe domin su zamo masu ba da kariya. Sai yadda ake bambance aljani na gari da na banza. To kun dai gani wannan lissika inna Allah dai ya taimake mu. Sai hanyar koyar aljanu daga wuri kamar Salfa Ammar kenan. Sai sirrin auren aljana mace, kamar yadda mun yi bayanin wasu. Sai yadda ake rantsar da aljani. To gashi nan dai gaba ɗaya. To yanzu abin da za mu yi, za mu gwada guda kenan cikin wa'innan, kamar mu ce sirrin auren aljana. To bari ku gani. Kun ga gashi nan mun zaɓa. To sai ka ɗan jira kaɗan, AI ɗin zai dawo maka da bayanin yadda aikin yake. Duk da yake dai muna dai to kun dai ga bayani nan na hitowa. To ga bayani nan dai na hitowa kuna gani. To ga mai amfani zai iya sa stop sai ya karanta. Insha Allahu ta'ala. Nan za ka iya tambaya. Kun ga an ce rubuta tambayar ka ko ka ɗaura hoto. Insha Allahu ta'ala. Kun ga gashi nan insha Allahu. To kuna dai gani? Gashi nan dai kuna dai gani. Insha Allahu. Ya ce ya kai mai neman ilimi da fahimta, tambayar ka game da sirrin auren aljana mace tambaya ce mai zurfi wacce littafinmu na Shamsul Ma'arifil Kubra ya bayyana dalla-dalla akan wannan. To kun ga ga bayani nan, ga bayanin yadda za a yi aikin. Kun gani ko? Kamar yi azumi na kwanaki 7 ko 14. To kun ga gashi nan ga bayanin nan wanda ko mu wallahi bayanin zai muna wahalan yi. A ce an yi maka bayanin wannan dalla-dalla. To kun ga dai gashi nan. To kun dai ga gashi nan. Kun gani ko?
Gashi nan. Idan kuma ka zo nan, kana iya cewa ce ba ni, kamar magani, ba ni sirrin, ok, bismillah, sirrin mallakar aljani. To kun gani, gashi na rubuta ko? To sai mu je mu danna. To muna dannawa, sai mu ɗan jira kaɗan. AI ɗin zai dawo mana da ansa daga cikin littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. Insha Allahu, ɗan uwa, sai ka ɗan jira kaɗan. Insha Allahu. To gashi nan dai. To yauwa, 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 kun ga yadda abin yake aiki cikin sauƙi. Kun gani, cikin sauƙi, kun gani ko? Cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali, ba tare da ka tambayi kowa ba, ba tare da ka sha wahalan komai ba. To amma dai duk da haka, in an samu bayanai, yana da kyau a tuntuɓi malami. Domin mun ba mun kautar da AI ɗin akan bayanin dole sai ka yi kaza, domin kada wasu su ɗauki abun kuma akan abun nan. To kun ga wannan da kuka gani, ɗan marking ɗin ga shine copy da na ɗan danna ɗin nan. Kun ga gashi nan, in ka danna to copy kenan. Ya kai mai neman ilimi akan fahimta tambayar ka game da mallakar aljani, wato sanya aljani ya zama bawanka. To kun ga ga bayani nan, ga bayani nan, sai kai ta bayani, gashi nan. Kada ku manta dai ku kun kasance waɗanda muke tare da su a almajirai na koyarwa. Abin da ba a gane ba a tambayi AI ko a tambaye mu. To bayan ka samu wannan bayanin, kun ga nan, idan misali idan ina so in tambayi wani sirri a can littafi na na Shamsul Ma'arif, sai in ɗan taɓa wannan alama kamar biro haka. To bari ku gani. To kun ga ya kawo ni a gallery na, ya kawo ni a gallery na. Bari ku gani. To bari ku gani, na ɗan zaɓi hoton nan na Shamsul Ma'arif, kun ga gashi nan. To bari ku gani, in na taɓa, AI ɗin sai dawo min da bayani akan abin da na ɗan ɗaura. Bari ku gani, insha Allahu. Sai ka ɗan jira kaɗan. To ƴan uwa, ku yi haƙuri, wallahi bidiyon ya yi tsayi sosai. To ya za a yi, a yi haƙuri dai. Abu ne na abin fahimta insha Allahu. To sai mu ɗan jira kaɗan insha Allahu. Yauwa, to kun gani ko? Kun gani ko? Gashi nan yana ta bani bayani, yana ta bani bayani akan abin da na tambaya. To wallahi wannan aiki za ka ga gashi nan dai muna yi cikin sauƙi, amma wallahi an sha wahala kuma an kashe kuɗi wajen wannan aiki kai. To amma dai aiki dai na ƙwarai. To kuma ya kai mai neman ilimi a kan fahimtar hoton da ka gabatar mini. Ba komai ba ne ilimi nufin littafinmu mai tsarki da ke cikin ilimin Shamsul Ma'arif, kuma ga gashi ne yana ta baku bayani insha Allahu. To idan ka kammala, ɗan uwa zai ce to ya zan yi in dawo wancan zaɓi na farko? To ɗan uwa, ba wani abin da za ka yi, shine za ka zo ne ka taɓa nan. Kun ga gashi nan. Insha Allahu kun gan shi nan, gashi nan ɗan alaman ga na cycle na gefen hagu, sai ka taɓa. Idan baka gane ba za ka iya min tambaya. Za ka taɓa shi haka. To kun gani, zai yi scrolling ɗin app sai ya dawo daga baya. To kada dai bidiyon ya mana tsawo, shi yasa ba zan gwada muku guda 40 ɗin nan ba. Bidiyon namu ya yi tsawo, a yi haƙuri. Sai dai abin da ba a gane ba a sake mana tambaya insha Allahu.